Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan mata mai kyau da kuɗi. Wannan idan ba minista ba ce, to matan minista ce. Zan kaɗe. Ga kyan fuska, ga dirin jiki, ga ilimi. Da ma ni ce. Malaika ta faɗa a bayyane ba tare da ta san zancen zuciya fito sarari ba. Yayin da take kallon matar tana murmushin ƙauna. Kaɗan kenan daga cikin Damani Ce, kashi na ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro, barka ku da wannan lokaci. Damani Ce, kashi na ɗaya. Wanda Jamila Umar Tanko ta rubuta shi. Ni Hassan Alhassan Abubakar ɗan da zan karanta muku shi. Babi na ɗaya. Litinin ƙarfe 8 na safe, Kano. Wata zankaɗaɗɗiyar mata ce ta gifta a cikin wata tsaleliyar mota a kan titin Nasarawa GRA Kano. Hakika matan nan ta haɗu. Ga kuɗi, ilimi, ga kyawu, duk daga Rabbil Izzat. Malaika zaune take ɗonono a bayan babur ana zuga gudu da ita. Amma ba ta cikin hayyacinta. Ba ta ƙara sanin inda hankalinta yake ba. Tun sanda ta yi ƙarin gama da wannan zankaɗaɗɗiyar matar da ta gifta ta gabansu a cikin tsaleliyar motar. Ta zama tamkar mutum mutumi. Ta daskare tamkar ƙanƙara. Ji take tamkar ba a cikin wannan duniyar take ba. Tunani ya wurga ta wata sabuwar duniya. Don haka bata sake fahimtar abubuwan da suke faruwa a gabanta ba. Jirgin tunani ya lula da ita duniyar gajimare. Ta hango ta ta zama wacce motar, ita ma ta shige cikin tsaleliyar motar tana juya sitiyari. Malaika bata farfaɗo daga duniyar tunani ba, sai da ta ji muryar mijinta yana kwaɗa mata kiran. Ta yi firgita ta dawo daga duniyar da take, sai a lokacin ta ga ashe har sun shigo cikin asibitin Nasarawa. Da ta ganta a bisa babur, sai ta ja dogon tsaki. Ranta ya ɓaci, don ita tunani ya kai inda ta yi mare-mare a cikin jirgin sama ma ba mota ba. Kallo ɗaya Shamaki ya mata ya tabbatar da ciwon ta na tunanin ƙanzon kurege ya tashi. Yara ta ya girgiza kai, ya ce, "Amma kina tare da wahala in dai yanzu ma tunanin nan kike mai kama da mafarki. Na yi miki nasiha, na yi miki faɗa, na yi gargaɗi, amma duk a banza. Allah shi ke azurtawa, shi ne mai talauta. Ki gode masa da ya baki lafiya ya rufa miki asiri, ya baki miji mai zuciyar nema, don ban taɓa barin ki da yunwa ba. Ya baki yara uku, biyu masu lafiya, ɗaya ne mai sikila, amma sai ba mu hali da damar jigilar kawo shi asibiti. Ya ba mu kuɗin siyan magani. Ba ma bara, ba ma roƙon wani ya taimaka mana." Malaika ta ji nasihar mijinta tamkar zaginta yake. Ranta ya ɓaci, ta turo baki gaba, ta kawar da kai gefe. Sai kuwa idanun da suka dara akan tsaleliyar motar zankaɗaɗɗiyar matan nan da ta hango akan hanya. Ashe ita ma asibitin za ta je. Sai Malaika ta shiga murmushi tana yi mata kallo tamkar ta haɗiye ta. Dan ta manta akwai wani bawa a kusa da ita yana yi mata magana. Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan mata mai kuɗi, mai kyau da kuɗi. Wannan idan ba minista ba ce, to matan minista ce. Dan kaɗe, ga kyan fuska, ga durin jiki, ga ilimi, da ma ni ce. Malaika ta faɗa a bayyane ba tare da ta san zancen zuciya fito sarari ba, yayin da take kallon matar tana murmushin ƙauna. Sanda matar ta fito daga motar ta zo ta gifta ta gefen Malaifa. Sai Malaika ta lumshe ido, ta shahi da daɗin ƙamshin turaren jikinta. Hakika wannan matar, ko a cikin masu kuɗin ma ita 'yar gayu ce. Da ma in zama kamar ki, Malaika ta faɗa cikin raɗa, amma karab a kunnen Shamaki. Sai ya ji tamkar ya ɗora hannu a kai ya rusa iyo, amma sai ya daure. Ya girgiza kai ya saka hannu a aljihu ya ɗauko kuɗi ₦1,000 ya miƙa mata. Shi ma bata san yana miƙa mata ba sai da ya nannaɗa mata hannu. Tana can tana kallon matan nan. Ya faɗa a fusace, "Ki je ki bi layi da sauri." Ya faɗa a fusace, "Ki je ki bi layi da sauri. Da na yi niyyar jiran ki har ku gama almayar da ke gida. Amma na ga alamar kin shiga layin da za ki ci gaba da ɓata min rai. Gara in kin gama ki hau a daidaita sahu ki dawo gida." Ta kalli kuɗin ta jujjuya ta yamutsa fuska ta ce, "A dubu zan yi kuɗin a daidaita in sayi magani in ce fa ne?" Tabɗi jam. Ya ce, "Kada ki sayi magani, ki kawo min katin da daddare in saya a kemis na unguwarmu. Muna saka ran karɓar albashi yau." Malaika ta wuce a fusace tana dunkuɗa goyo tana gunguni. Allah ka raba ni da Ta ce, "Allah ka raba ni da auren talaka. Komai babu sai kullum an jira albashi." Shamaki ya dole a tsaye yana kallon ta cike da takaici. Zai ke tamkar ya ɗauko hankali da tunani ya susa a cikin ƙwaƙwalwar matarsa. Yana kallon ta bata bi layin marasa lafiya ba. Ta nufi ofishin da wannan matar ta nufa. Ya san magana za ta je ta yi mata. Dan ta ga fuska sai ta tambayi lambar waya da adireshi. Ya san ko ya bi ta, ba sai iya hana ta abin da ta yi niyya ba. Dan ba ta ganin girmansa saboda shi talaka ne. Ya ji ƙwalla ta cika masa ido, ya hau kan babur ɗinsa a sanye ya burga ya gaba. Gudu yake ta sharara a hanya. Dan tafiyar tasa da yawa. Daga nan zuwa jami'ar BUK ba ƙaramar tafiya ba ce. Ga gosulo a hanya, kasancewar yin Litinin ma'aikata Da 'yan makaranta sun firfito. Tabbas ya san ya rasa lakcar ƙarfe 8 zuwa 9. Sai dai ya samu ta ƙarfe 9 zuwa 10, shi ma sai ya da gaske sannan zai samu. Malaika Shamais. Zuciyar Malaika cike da fargaba ta nufi ofishin da haɗaɗɗiyar matan nan ta shiga. Amma sai ta tsaya a bakin ƙofar ta kasa shiga. Don tana jiyo muryarta tana magana da maza likitoci cikin harshen Nasara. Nan ma suka tafi da imaninta. Don tana so ta ji ana da gargazar yaren Nasara. Abin yana ba ta sha'awa. Kwatsam sai ga wata budurwar yarinya mai ɗan karen kyau, ilimi da gayu. Ta ci ado da ɗan ƙaryar leshi ko gyale ba ta yaba ba tana tafe. Tana rangwaɗa tamkar ba za ta taka ƙasa ba. Da alama a cikin hutu ta taso. Don babu alamar wuya a tare da ita. Tana rataye da jakar laptop a kafaɗarta. Tafiya take tana amsa waya. Wayan ma abar kallo ce ta zamani. Da ta zo dab da Malaika za ta wuce, sai Malaika ta zabura ta dafa kafaɗarta. Ta ce, "Sannu ƙawata, don Allah ina da tambaya." Kyakkyawar budurwar ta yi mamaki, ba ta san sanda ta katse wayar ba, ba tare da ta yi sallama da shi ba. Ta zuba Malaika ido tana jiran ta ji tambayar. Malaika ta yi murmushi ta ce, "Sunana Malaika Shamaki. Ke fa ya sunanki?" Ta kalle ta, amma ba ta yi mamaki da yawa ba kasancewar ta 'yar jarida, wataƙila ko ta san ta a talabijin ne. Budurwar ta yi murmushi, fararen haƙoranta suka bayyana. 'Yar siririyar wushiriyar ta haska ganin Malaika. Yayin da gefen kuncinta duka biyu suka loɓa, beautiful point. Ƙamshin cingan ɗin bakinta mai ƙanshin minti ya buso cikin hancin Malaika. Malaika ta ce, "Sunana Nasirin Abdul Nasir." Malaika ta zabura ta ce, "Cancaɗe, sunan ma irin naku na 'yan gayu, kina aiki a nan ne? Ko mahaifiyarki ce na ga ta wuce yanzu? Dan kuna kama wallahi." Tabbas Nasirin ta ga rashin kamata a waɗannan tambayoyi, amma ta daure kasancewarta ta san darajar ɗan adam, ba ta wulaƙanci. Sai Nasirin ta yi murmushin ƙarfin hali ta ci girgiza kai ta ce, "Aiki na zo yi daga NTA, talabijin Abuja. Ni 'yar jarida ce, zan yi hira da wannan baƙuwar da kike faɗa. Ita wace ce a ƙasar nan? Ta yi kama da ministan ilimi," in ji Malaika. Nasirin ta yi dariya ta ce, "Ministan ilimi ai namiji ne. Wannan babban likita ce 'yan Najeriya, amma a Amerika ta fi zama. Me kike nema ne?" Malaika ta yi murmushi ta ce, "Yaro na sikila ne, jiya ba mu bacci ba. Ki roƙon min ita ta duba shi. Ke kuma ki ɗauke mu a jarida ki yaɗa duniya ko za a ba mu taimakon kuɗi in kai shi Turai. Na ji an ce ana zuƙe jininsa a zuba wani sai su warke gaba ɗaya." Ta dafa kafaɗan Malaika ta ce, "Ƙawata, ki je wajen likita ya duba shi, wannan baƙuwa ba marasa lafiya ta zo duba ba. Ta zo ne akan binciken makasudin ɓarkewar cutar sanƙarau da ta ɓullo a wasu wuraren garin nan. Daga Amerika aka turo ta." Malaika ta ji daɗin da ba zai misaltu ba. Yau 'yar gayu ta dafa kafaɗarta. Sai ta washe baki ta ce, "Tab ɗijan, ashe babba ce sosai. Likitan likitoci zaki ce min. Ki yi min hanya an ganta mana." Nasirin ta fara fahimtar cewa ba da mai cikakken hankali take tsaye ba. Sai ta girgiza kai ta fara tafiya. Malaika ta zabura ta riƙe hannunta ta ce, "Ya ke ma'abociyar kyau da ilimi, ki saurare ni mana. Ki fahimci inda na sa gaba. Ki yi hira da ni a nuna ni a talabijin nima. Don duniya ta san mu talakawa muna shan wuya." Dariya ta ƙwace wa Nasirin ta kama haɓa ta faɗa a bayyane cikin mamaki. "Ikon Allah, Allah mai halitta kala kala, kai kuma hira kike so a yi da ke duniya ta ganki." Daidai lokacin wasu maza biyu suka tunkaro su ɗauke da manyan kyamarori. Usman da Ishak, da alama abokan aikin Nasirin ne. Su ma suka ja suka tsaya inda suka ga Nasirin. Suna tambayar ta me yasa ta tsaya a nan. Nasirin ta yi dariya ta ce, "Ƙawa na yanzun nan tana so a yi hira da ita. Ɗanta yana da sikila." Usman ya girgiza kai ya ce, "Ba da masu sikila za mu yi hira ba, da masu sanƙarau ne." Ishak ya ce, "A duk ciwo ne. Za mu iya hira da ita mana." Nasirin ta ce, "Hakika mun yi babban kamu don wannan matar za ta iya magana sosai. Na ji muryarta da zaƙi kamar ganga. Hajiya Malaika, kin iya Turanci. Hajiya Malaika, kin iya Turanci?" Malaika ta dariya ta gyaɗa kai ta ce, "Zan iya, irin namu na Hausa dai." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Nasirin ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ki jira ni in shiga in gama hirar da Dr. Hala Hamma Yaro. Dan kada ta tafi. Kin ga takanas dan ita muka zo Kano." Malaika ta yi musu jinjina da hannu ta yi dariya ta ce, "Allah ya tsare min ke, sai kun fito, ki gaishe min da ita sosai." Nasirin da abokan aikin da suka tura ƙofar ofishin suka shiga, gami da yin sallama. Fiye da minti 30 ba su fito ba, Malaika kuwa na nan a tsaye akan baranda. Ba ta tafi ba. Haka ta ma manta da abin da ya kawo ta asibitin. Da ta ji shiru ya yi yawa ta tura ƙofa ta shiga ofishin kanta tsaye. Tana tafe tana sallah ta isa wajen wata kujera. Likitoci biyu suna ta yi mata nuni da hannu ta koma, amma ta ƙi. Babu wanda ya magana saboda an ɗora kyamara akan Dr. Hala tana bayani. Yayin da Nasirin na kusa da ita tana mata tambayoyi. Malaika ta samu waje ta zauna, bata damu da hararar da likitocin suke yi mata ba.
Tana zama ɗanta ya ce bai san zance ba. Ya fara yunƙurin kuka. Nan da nan ta sauke shi ta kafa masa nono a baki. Ita fa a dole sai ta ga kwaf. Tana kallon su tana murmushi, abin da take gani a talabijin yau gashi a fili. Da aka kammala hirar likita, kafin a rufe kyamara Nasirin ta taso da sauri ta ce da Usman, masu ɗauka su jiyo su ɗauki hirar da Malaika. Har za su yi mata musu. Nasirin ta ce su ɗauka kawai, za ta faɗa musu dalili idan an gama. Malaika aka gyara riga da mayafi aka jiyo da fuskar tamusasshen jaririnta ana murmushi. Dr. Hala ta gyara gilashi ta zuba Malaika ido suna kallo cike da mamakin yadda ta shigo ofishin ba da izini ba. Sai ta ga kamar akwai alamar sanayya a tsakaninta da 'yan jarida. Don haka ta rage mamakin. Turancin dai ba laifi. Ta yi ƙoƙari ta yi bayani akan ciwon ɗanta. Ta ƙara bayani akan gwamnati ta shigo ciki ta taimaka. Da aka gama sai Dr. Hala ta kira Malaika kusa da ita. Tana mata tambayoyi akan ciwon ɗanta cikin raɗa, gami da karɓar nan ta dudduba shi, ta ba ta shawarwari. Malaika fa ba sauraron abin da likita take faɗa take ba. Sarƙa, ɗan kunne da zobunan lu'u-lu'u ɗin jikin Dr. Hala kawai take kallo, har da buɗe baki. Suna ta walwali suna haske saboda kyau. Da likita ta gama bayani sai Malaika ta nemi da ta bata lambar wayarta. Likita ta girgiza kai ta ce ba ta da takamaimiyar lambar waya guda ɗaya, kullum canza layi take. Malaika bata ji daɗi ba. Ta tashi ta goya ɗanta ta ƙarasa wajen Nasirin, wacce ke zaune tana ta rubuce-rubuce akan tebur. Malaika ta tambaye ta lambar wayarta. Nasirin ta yi ta hanya hanya ba ta so ta bayar. Amma da ta ga Malaika ta dage ta fito da ƙojajjiyar wayarta za ta ɗauki lambar, sai Nasirin ta bata. Burinta kawai Malaika ta ƙara gaba don ta bar su su yi aikinsu. Farin ciki ya cika Malaika kalbi, ta tafi tana godiya. Har ta jima da fita sai ga ta ta dawo. Ɗaya daga cikin manyan likitocin da ya jima yana jin haushinta, sai yanzu ya samu damar more bakinsa. Dr. Gumel ya yi mata tsawa game da balbale ta da faɗa, har da kumfar baki. Dr. Gumel ya ce, "Malama, kina damun mana aiki. Sai shige da fice kike yi. Wai shin waye baki izinin shige da fice a cikin ofishin nan?" Malaika ta fusata ta harare shi, ta yi gatsini ta ce, "Malam, ba wajen ka na zo ba." Manyan ma ba su yi magana ba. 'Yan ƙasar waje wanda Amerika da Obama suka san da su. Sai kai da kai tare da ni a Kano. Gaba ɗaya aka yi cirko-cirko ana kallon Malaika. Tabbas bata san da wa take magana ba. Da ta san ko shi waye ba za ta faɗa masa haka ba. Dr. Gumel likitan da ake ji da shi ne a ƙasar nan ta fannin dashen ƙoda. Sai ya kasa magana ya ci gaba da karatun jarida. Nasirin ta ji kamar ta ɓarke da kuka don Malaika ta dame ta. Ta faɗa cikin shagwaɓa da takaici, "Malaika, me zan yi miki kuma?" Malaika ta washe baki ta dariya ta ce, "Yaushe za a saka hirar da muka yi? Dan in ganni kuma a wace tasha za a nuna?" Nasirin ta ce, "Tunda kina da lambar waya ta za mu yi magana a waya." Malaika ta gyaɗa kai ta ce, "Zan kira ki idan na fita, zan saka katin ₦200 don mu daɗe muna hira, kin ji ƙawata?" Malaika ta juya ta nufi ƙofar fita. Har ta isa bakin ƙofa ta ji wata harare Dr. Gumel ta ce, "Ɗan baƙin ciki sai ya mutu, Allah ne ya haɗa mu da haɗaɗɗun 'yan gayu, babu mai raba mu." Sai kowa ya buɗe baki yana kallon ta cike da takaici. Usman ya zabura zai yi mata magana, Dr. Gumel ya yi masa nuni da hannu, alama ya shiru ya ƙyale ta. Bayan ta fita suka tuntsire da dariya gaba ɗayansu. Sun yi amanna tana da taɓin hankali, don haka sun yi mata uzuri. Malaika. Sai yanzu Malaika tana abin da ya kawo ta asibiti. Rashin lafiyar ɗinta, ta ɗauko katinta daga jaka, ta tafi da sauri tana ta salati. Tabbas ta san ta makara, don ƙarfe 8 ake gama karɓar katin. Gashi yanzu ƙarfe 10 daidai. Tana iska ta iske dandazon mata suna tsaye a layi. Wajen babu masaka tsinke. Da ƙyar ta kutsa ta cusa kai cikin ofishin. Duk da kiran da mata na kan layi suke yi mata, bata kula su ba. Ma'aikaciyar jinya nurse ta tare ta da sauri ta tambaye ta ina za ta je. Sai Malaika ta miƙa mata katin ta wai a taimaka mata. Ma'aikaciyar jinyar ta harare ta sama da ƙasa ta watsar. Gami da yi mata tsawa ta ce, "Sannu isasshiya, sannu shafaffiya da mai. Sai yanzu za ki zo, to an rufe karɓar kati sai gobe. Idan gobe ma baki zo da wuri ba sai wani satin." Malaika ta harare ta ta kama ƙugu ta murguɗa baki ta ce, "To mai gadin ƙofa, ke ba likita bakin ba likita suke ba. Da irin ku ne likitoci, da ƙara marar lafiyar za ku yi, saboda babu imani da tausayi." Wata mata da ke kan layi ta zabura ta dafa kafaɗan Malaika ta ce, "Haba baiwar Allah, ya za ki dinga zagin mata akan aikinta?" Malaika ta jiyo ta soke kwandon masifa akan matar da ta yi magana. Sanda nan waje ya hargitse aka dinga hayaniya. Gaba ɗaya Malaika aka ba rashin gaskiya, sai kaɗan ne suka bi bayan Malaika. Su ma irin matsalar su ɗaya da ita, sun zo a makare an ƙi karɓar katin su. Malaika ta haɗa hayaniya har likitocin da kansu suka fito suna ba da haƙuri. Daga ƙarshe dai aka tantance Malaika ce ta haɗa rigima. Amma don a zauna lafiya aka karɓi katin tare da na sauran Amma da sharaɗin za a gansu sai bayan azahar. Suka yi amanna suka koma gefe suka zauna. Har yanzu bakin Malaika ya ƙi mutuwa. Tana faɗi ita ba talaka ba ce, wata talakan ma bata isa ta taka ta ba. Faɗi take ita ba talaka ba ce, wata talaka bata isa ta taka ta ƙyale ta ba. Mamaki ya kama jama'a suna ta kallon kuɗaɗɗiyar atamfar da ke jikinta, amma tana faɗin ba su san ko ita wace ce ba. Ita da manyan likitoci take ƙawance ba da nurses ba. Ma'aikaciyar jinya nurse dai ta fahimci Malaika ba sa'ayyanta ba ce. Ta ga alama ta dame ta. Ta shanye ta a fagen tsiwa da zaƙin murya, da alama yadda kife ji. Ta fara zargin ko tana shan Benylin ne, don yanzu an ce har da matan aure ma sha suke. Don haka duk wanda ya kula ta ma zai zama mahaukaci. Ta ƙyale ta ta ma daina kallon inda take. Don har yanzu Malaika rarta take, tana nuna ta da hannu tana murguɗa baki. Nasirin, masu kyamararta, Dr. Gumel da Dr. Hala ne suka jiyo kan baranda da su Malaika ke zaune za su wuce, da alama ɗakin kwanciyar marasa lafiya suka nufa. Da suka hango Malaika ta tunkaro suke da fara'a, gaba ɗayansu babu wanda gabansu bai faɗi ba. Suka yi turus, musamman Dr. Gumel yana tsoron kada ta tara musu jama'a. La, ƙawata Nasirin Abdul Nasir. Malaika ta faɗa game da rungume Nasirin. Nasirin ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Sannan ki, kin samu ganin likita?" Malaika ta ce, "Eh, an shiga da katin mu da an wancan 'yar bakin cikin za ta hana mu ganin likita, wai mun makara." Ta nuna ma'aikaciyar lafiya nurse, yayin da Nasirin da nurse suka haɗa ido. Sai kunya ta sa Nasirin ta sunkuyar da kai ƙasa. Kuma ta gaggauta barin wajen kamar yadda Dr. Gumel ya yi gaba da sauri bai tsaya ba. Nasirin tana tafe tana magana ta ce, "Zan dawo wajen ki anjima." Daɗi ya kama Malaika ta koma wajen zaman ta zauna, tana murna tana kora jama'a wajen bayani, tana mai gabatar musu da su Nasirin, har da ƙarin ƙarya wajen gabatarwa. Ta tabbatar musu da su kunna labaran 9 yau za su ga hirarta a talabijin ɗin NTA. Ma'aikaciyar jinya nurse ta jiyo da sauri tana kallon Malaika, kanta ya ɗaure. Malaika aka rare ta, ta murguɗa baki ta ce, "Kalle ni da kyau, ba ƙaramin mace ba ce. Kin dai gani da idanuwan ki ko ni wace ce. Kuma idan ƙarya nake ki kunna talabijin yau ko gobe, idan baki ganni a labarai ba, ki kira ni maƙaryaciya. Ni talaka baya yi min raini, dan shi ba komai komai ba ne." Malaika dai bata ƙara ganin Nasirin ba, sai bayan la'asar, sannan likita ya ganta. Ta je har ofis, bata gansu ba. Ofishin ma a rufe, ta karaɗe asibitin nan kakaf, tana neman su bata gansu ba. Ta je wajen Dr. Hala ta ajiye motar. Ta je wajen da Dr. Hala ta ajiye motar ta ga wayan babu mota. Sannan tabbatar da sun sammace kuma sun ɓarci. Shamaki ya kira wayar tafiye da sau 20 bata ɗauka ba. Ta ga kiran ta ki ɗauka nan bata san me za ta ce musu ba. Ta tara a daidaita sahu ta tafi cikin fushi. Dan bata ji daɗin rashin sallama da su Nasirin ba. Dan bata ji daɗin rashin yin sallama da su Nasirin ba. Dan tana sakaran samun kuɗi a wajensu. Unguwar Ɗorayi ta nufa. A nan take da zama. Sai da suka yi faɗa da mai adaidaita sahu a hanya. Dan ya ce ta koma tsakiya. Taya gefe ɗaya ba ta da iska. Ta fara faɗa wai ita ba ta son harkar talauci. Yana neman kuɗi amma ya kasa canza taya. Mai adaidaita sahu ya ji lafazin Malaika suna yi masa shawagi a kwanya. Sai ta madubi ya ƙara kallon ta. Dan ya tantance mai kuɗi ya ɗauko wacce motar da ta samu matsala a hanya ta rufe. Ta hau babur ɗinsa ko kuwa talaka ‘yar uwarsa take kasatsabar magana. Ai kuwa daga dukkan alamu ‘yar uwa talaka ya hanga. Bai san amsan da zai bata ba. Suka ci gaba da tafiya yana jira ya ga ta nuna ƙaton gate. Sai gashi ta ce ya ajiye ta a kusa da bola. Ya kai ta ƙofar gidan da ta shiga. Nan ma ya sake gaskatawa 'yar gidan Malam Shehu ce. Ko ba komai ta bashi da zulumi da sumbatu. Yana ta ambaton Allah mai halitta. Tana isa ƙofar gida, tun daga ƙofar gida ta fara jiyo ihun ƙaramin ɗanta bayan kasaf. Ta shiga da sauri ta iske shi a zaune a zaure a kan Da sauri ta iske shi a zaure. Ta shiga da sauri ta iske shi a zaure zaune a kan fo. Yayin da babban ɗanta Aliyu ɗan shekara 5 yana dakan yaji a turmi a tsakar gida. Shamaki ya yi dagaje da gaje da bakin gawayi. Shamaki ya yi dagaje da gaje da bakin gawayi yana dafa wake da shinkafa. Shamaki ya yi dagaje da gaje da bakin gawayi yana dafa wake da shinkafa. Malaika ta ɗora hannu aka tana shirin kurma iyo. Ta daure dai ta kasa. Ta sauke hannu. Ta faɗa a bayyane, "Wallahi talauci bai yi ba." Shamaki ya fito daga cikin kicin sukwane yana nuna ta da hannu. Ina kika sa ki dawowa gida?